Mu barkan mu da war haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwa tura muku videos masu muhimmanci. Idan dai ba za mu iya mantawa ba, a shekaru da suka gabata wannan matashiyar Malala Yusuf a ƙasar Pakistan, wacce 'yan Taliban suka yi yunƙurin kashewa, ta yi escape, ma'ana ta tsira, a inda ta tafi ƙasar Birtaniya. Al'umma na ci gaba da yin tsokaci kan auren 'yar gwagwarmayar nan Malala Yousafzai. Wannan matashiya dai ta yi suna wajen fafutukar kare 'yancin 'ya'ya mata. To, ko me jawo cece kuce akan wannan aure na Malala Yusuf? An rawaito ta a kafafe da dama tana cewa yin fa aure ba dole ba ne, mace za ta iya rayuwa babu namiji. Amma kwatsam sai gashi ta bayyana cewa ita fa ta riga ta yi aure. Wannan kuma aya ce ga masu ɗabi'a nan da ake cewa feminist, ma'ana haƙidan mata da kuma kare mata. To jama'a, Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana imani. Kar ku manta, a ƙarshe muna barar ku danna mana subscribe, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe da kuma na gida da waje. Mun gode.